Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Labarin Jidda, kashi na 6, wanda Zainab Babagana ta rubuta. Shi dai wannan labarin Hajiya Zulfa'u, Hajiya Uwani da kuma Zulaika, sai gidan zumunci na Zulfa'u WhatsApp group dukkaninsu da suke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Washe gari da murna Almudan ya farka domin gobe zai koma Kano ya ga masoyiyar shi a bar ƙaunar shi. Haƙoransa kasa rufuwa suka yi saboda tsabagen murna, jikin shi har wani rawa yake ya haɗa kayan shi kamar yau ne za su yi tafiya. Kallon mamaki Intisar ke mishi, duk a zatonta ne za su tafi yau. Yau ne tafiyar tamu? A'a, ya ce mata, sai gobe insha Allah. Ta ce to na ga kana cikin farin ciki sosai, to me yasa hakan? Ta tambaye shi tana mai sakar mishi murmushi. Ba za ki gane ba, ya ce yana mai kashe mata ido. Faɗa min mana please. Ya ce to na matsu da na ganni tare da ke ne ni kaɗai. Na yi missing ɗinki so much. Wani daɗi ne ya ziyarci Intisar, nan ta soma jin cewar ita wata ce, tana tunanin Almudan ba zai iya rayuwa ba tare da ita ba. Kwana 2 kawai da ba su kasance ba ya fita hayyacinsa. Cike da alfahari ta ce ayya kawai tare da yin shiru domin ya gama burge ta gaba ɗaya. Ta ɓangaren Jidda kuwa jikinta ne mugun sauƙi cikin ikon Allah. Sai dai ta rame sannan da ka ganta ka san ta yi rashin lafiya. Da ƙyar ta iya share tunanin Almudan daga cikin kanta, ta fara tunanin jarabawar da za su shiga. Duk yadda za ta yi ta dinga gujewa tunanin, amma wani lokacin dole yana faɗo mata, wanda ba yadda za ta yi da hakan dole ta haƙura. Wani lokacin takan ajiye karatun domin shi. A haka ne ta dinga amsa tambayoyin da suka wuce na jarabawa har guda 100, wanda ranar da ta gama ne bacci ya ɓalle daga idanuwanta. Yau ma kamar kullum Baby da Ashinur na kicin suna haɗa breakfast, Hajiya ta shigo domin taya su. Da yake sun yi hutun zangon karatu na farko, wato first semester kenan. Baƙaƙen dogayen riguna ne a jikinsu iri ɗaya masu kyau, wanda fasalta su ba ɓata lokaci ne. Gaba ɗaya mai da hankalinsu suka yi ga Hajiya mai shigowa cikin kicin ɗin tare da gyara tsayuwarsu gami da sunkuyar da kai. Da fara'ar da ta ce sannan ku da aiki, ta faɗa hakan ne tana mai buɗe firij ɗin da ke kicin ɗin. Hakan ya faru ne a kan idon Baby ta isa wajenta tare da saurin buɗe firij ɗin tana faɗin, Hajiya me za a ɗauko miki? Murmushi Hajiya ta yi tana ayyana ita ma za ta so Baby ta kasance suruka a wajenta ko don tsantsan ladabi da biyayyar da take mata. Tunda take da Baby ba ta taɓa yi mata fushi ba balle yi musu ko gardama. Son Baby ta ji yana kuma shigarta, sannan ta ji wani kwaɗayin dama Baby ta zamo mata ga Almudan. Hajiya kin yi shiru, cewar Baby da kanta ke duƙe a ƙasa. Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke ta ce, Milk za ki miƙo min yanzun nan. A lokaci ɗaya ta yi maganar, cikin sakwanni ƙalilan Baby ta miƙa mata sannan Hajiya ta fita daga kicin ɗin. Ajiyar zuciya Baby ta sauke sannan ta dubi Ashinur ta ce, wallahi gaba ɗaya kunyar Hajiya ta dabaibaye ni, kamar in tsaga ƙasa in shiga haka nake ji. Murmushi Ashinur ta yi ta ce, ai dole ki ji kunyarta yanzu tunda ta ɓaro jirgin naki gaba ɗaya. Dariya suka yi gaba ɗayansu. Rayuwa kenan, ina ta wahala a kan yaya Almudan amma shi ko da wasa bai taɓa sani ba. Wannan abun da mamaki ba ma kaɗan ba. Ina yin ƙoƙari na yadda zai fahimta amma ko sau ɗaya bai taɓa fahimta ba. Kawai dai yana mutunta ni ne a matsayina na 'yar uwarshi. Haka ne, kin san yaya baya da zafafa abu, balle har ya bincike. Na tabbatar da yana da masaniyar ƙaunar da kike masa ba zai taɓa ƙin ki ba. Ashinur ta faɗa tana tabbatar mata da hakan. Ai bakin alƙalami ya riga da ya bushe Ashinur, yanzu kuma babu wani sauran kula ni da yaya zai yi ko da kuwa yana da masaniyar soyayya ta gare shi. Ni ma ina roƙon Allah ya yaye min son shi daga cikin zuciyata.
Ko na samu salama a ciki. Domin yanzu babu komai a cikinta face baƙin cikin rashinsa a tare da ni da kuma ƙaunar rabuwa da shi. A kullum ina mai marhaba da ranar da za ta zo in nemi son Yaya Almudan daga cikin zuciyata in rasa. Hankalina ko zai kwanta. Ashinur, son maso wani fa bala'i ne da masifa. Kada Allah ya ɗora ma ko da maƙiyina son wanda bai damu da shi ba. Sai a nan ne ta shiru tana share hawayen da ke zubo mata. Tuni hawayen ya yi wanke fuskar Ashinur ita ma. Tsananin tausayin Baby ya kama ta matuƙa. Alwashin haɗa Almudan da Baby ta ɗauka, ko da hakan zai iya jawo faruwar wani al'amarin. Bakin alƙalami bai bushe ba Baby, ina so ki kwantar da hankalinki ki nutsu waje ɗaya, ni na san abin da zan yi, kin ji Baby? Ashinur ta faɗa da ƙwarin gwiwa. Murmushin ƙarfin hali Hajiya ta yi da ke jin duk wata magana da suke yi. Shin dama haka son Almudan ya yi ma Baby kamun kazar kuku? Dama haka Baby ke ƙaunar ɗanta ta yadda mai karatu ma ko kaɗan ko mai sauraro ba zai iya zato ba. Ta yaya aka yi ba ta da masaniya game da hakan? Tana ina Baby ta tsunduma a tafkin son Almudan ba tare da ta sani ba? Katse tunaninta ta yi jin Baby na cewa, "Na gode da kulawarki Ashinur, amma don Allah kada ki aikata abin da kike shirin yi. Ni na fawwala wa Allah komai, kuma na san zai share min hawayena. Ban san yadda aka yi na kamu da son yaya haka ba. Ban san yadda aka yi hakan ta kasance da ni ba. Addu'a kawai za ki taya ni da ita Ashinur, domin ita kaɗai ce hanya madogara. Baby, ba zan iya ganin ki cikin wannan ciwon ba tare da na taimaka miki ba. Alkawari bai ce haka ba Baby. Zan iya bakin ƙoƙarina har Allah ya tabbatar da alheri. Ki zama mata a gidan Almudan. Na tabbata za ki farin ciki wanda baki taɓa yin shi ba. Na gode ƙwarai da karamcinki gare ni. Amincin Allah ya ci gaba da bin ki tare da ahalinki baki ɗaya. Amin, Ashinur ta ce ta ci gaba da zuba doyar da suka soya a cikin warmers ɗin. A hankali Hajiya ta juya ta nufi ɗakinta jiki babu ƙwari, tana zargin kanta da rashin kyautata wa bebin. Dama Almudan shine rashin kula samarin da Baby ke yi. Gabanta ne ya faɗi ta ji wani abu ya diran mata, da ƙyar ta iya daidaita nutsuwarta domin gaba ɗaya tausayin Baby ya gama cika ta. Ta ɓangaren Almudan kuwa sai da ya gama shiryawa tsaf cikin wasu English wears na kamfanin Mark and Spencer. Sosai kayan suka amshi jikin shi. Bayan haka ya feshe jikinsa da turare masu shegun ƙamshi. Saka ƙafar shi ya cikin haɗaɗɗen Batozi sandal ɗin, sannan ya kalli inda Intisar take shiryawa ita ma. Ya ce mata yi sauri yana mai ƙare mata kallo. "Ka tafi kawai, zan zo na zan same ka daga baya. Ba na son musu kawai," ya ce yana jingina da durowa cikin ɗakin. Bakinta ta kama ta yi ta hanzarta shirinta. Blue ɗin doguwar riga ta saka mai fararen fulawoyi. Sosai rigar ta mata kyau. Ba ta yi wata kwalliya ba saboda ba gwana ba ce a wannan fannin. "Mu je," ta ce tana ƙoƙarin saka designer flat shoe ɗinta. Bai ce komai ba ya soma tafiya tana bin shi har sai da suka ƙarasa side ɗin da Hajiya suke. Babu kowa a falon sai dai ɗan banzan ƙamshi da yake yi. Zama Intisar ta shi kuma ya shiga kicin saboda motsin mutane da ya ji. Sallama ya musu yana duban me suke dafawa da ya ce ba su kai ga shiryawa a dining ba. Limshe ido ya ce, "Waye ya yi girkin nan?" Shiru suka masa, cike da ɓacin rai ya ce, "Ba kwa ji na ne ina muku magana?" "Ya haƙuri yaya, ba mu ji ka ba ne," cewar Baby da yake ita ba za ta iya ƙyale Almudan ba. "Good morning," ta ce tana sunkuyar da kai. A tunaninta ba zai amsa ba, sai kuma ga mamakinta ta ji ya ce, "Morning, ya kike?" Zaro ido ta yi, sai kuma kafin ta yi magana Ashinur ta soma gaida shi. Shi ya sa ta kama bakinta ta yi shiru kawai. Fita yana faɗin, "Ashinur, zan yi magana da ke bayan mun gama breakfast." Baby ce kawai ta amsa domin Ashinur gaba ɗaya haushinsa ma take ji. Knocking ya a ƙofar Hajiya, ta ciki aka ce a shigo. Da sauri Almudan ya faɗa ciki. A zaune ga Hajiya da casbaha tana ja. Wata ƙaunarta ce ta ƙara shigarsa domin Hajiya ba baya ba wajen riƙo da addini, shi ya sa ta yi fice a unguwarsu ma gaba ɗaya har danginsu. Har ƙasa ya tsuguna ya gaida ta kamar yadda ya saba.
Da fara'arta ta amsa bayan gaisuwar kowa ya shiru. Almudan na ta faman kallonta, ita kuma ta mai da hankalinta ga salati da take ta yi. Hajiya, gobe fa insha Allahu za mu wuce. Kallon shi ta yi cike da ƙauna irin na ɗa da uwa. Allah ya kai mu da rai da lafiya, Almudan. Ta ci gaba da faɗin, Almudan, kamar yanzu kana wasa da addu'a ko? Zaro ido ya ce, a Hajiya, kamar yadda yake nake yi a da haka ma a yanzu nake yi. Jinjina kai ta a hankali ta ce, to ina so ka ƙara dagewa sosai ka ji? Gyaɗa kai ya sannan ya ce, insha Allah Hajiya. Allah ya maka albarka, ta ce sannan ta miƙe ta buɗe chest drawer ɗinta. Ta zaro wata takarda. Ga waɗannan addu'o'i ne ka ƙara da su. To, ya ce tare da karɓa. Addu'o'i ne na tsari da ayatul shifa. A hankali ya furta, insha Allah zan riƙa karanta su Hajiya. Dagewa za ka yi ka rinƙa karantawa da asuba da kuma yamma. To, ya ce mata sannan suka fita domin gabatar da breakfast. Kamar yadda ya ce yana son magana da su Ashinur har aka yi domin sai da ya bari Hajiya ta fita, Intisar kuma tana side ɗin shi, sannan ya faɗa ɗakinsu. Cike da ɗan firgici suka juyo suna kallon shi domin wuri ya samun waje ya zauna a kan kujerar madubi sannan ya fuskance su fuskar shi ɗauke da murmushi. Ashinur ya fara kaiwa duba ya ce, Ashinur, ina son ki saurare ni da kyau kin ji, saboda wannan maganar ta fi muhimmanci ta ɓangaren ki. Ke ma kan zan zo kanki, ya faɗa yana nuna Baby. Da farko dai ina son in tambaye ki, kina da saurayi ne ko kuma wanda kike so? Zaro ido Ashinur ta yi ta kalli Baby baki buɗe. Tambayar ki nake, ya kuma faɗa haka cike da ƙosawa. Ba ni da shi, ta ba shi amsa. Cikin maimaita tambayar ya ce, ba ki da me? Ya tambaya cike da mamaki. Gyaɗa masa kai ta, shi kuma ya faɗaɗa fara'a shi ya ce, dama haka nake so. Kallon shi ya mayar kan Baby ya ce, saura ke, kina da saurayi ne ko kuma wanda kike so? Eh, ina da shi kuma ba kowa ba ne face kai, ta faɗi cikin ranta. A fili kuwa ta ce, a'a, ba ni da kowa. Zaro ido ya ce, kin tabbata? A cikin ranta ta ce, ai ba ni da wani saurayi kuma kai ne kaɗai nake so. Ta kuma faɗi a cikin ranta, a fili kuwa gyaɗa masa kai ta ce, na tabbata. Jinjina kai ya yi alamar jin daɗi ya ce, alhamdulillah, dama Muhammad ne ya ce yana son ki Ashinur, sai kuma Al'amin ya ce yana son Baby, shi ne na zo na tabbatarwa da kaina. Ko da kuna da samari waɗanda kuke so, idan ba ku da shi kun ga sai a ƙulla, ba matsala zan dawo da ku, zan dawo nan gaba ba tare da ya faɗa tare da miƙewa, sai dai kafin ya kai ga fita Ashinur ta tsayar da shi da faɗin. Ta ce, yaya ni dai gaskiya ba ni da kowa, amma gaskiya Baby tana da wanda take mutuwar so, ban gane ba. Nisa ta soma faɗin, ba wai ina nufin tana ta kulla soyayya da wani ba ne, a nufina tana bala'in son wani bawan Allah sai kuma kash shi ba shi da masaniya a kai. Kasa tsayuwa Almudan ya jin abin da Ashinur ta ce, hakan ya sa shi koma kan kujera ya fuskanci Baby da ta saki baki da hanci tana kallon Ashinur. Baby, da gaske Ashinur take? Ya tambaya cike da ruɗu. Ajiyar zuciya Baby ta sauke tana murmushi kawai. Ta ce abin da ta faɗa ba komai ba ne ba gaskiya ba. Ba ni da wani wanda nake so, don haka na amince da batun Al'amin, tare da gyaɗa masa kai ta tabbatar mai da haka. Hararar wasa ya maka wa Ashinur sannan ya ce, ‘yar banza, har kin sa gabana ya faɗi. Na gode sosai da kika tabbatar min. Yana maganar yana fita daga ɗakin. Cikin mugun kallo Ashinur ta watsa ma Baby sannan ta ce, me haka Baby? Me kike shirin aikatawa? Wallahi Allah ba zai bar ki ba in dai har kika ci amanar Al'amin. Don haka tun kafin faruwar komai gara ki shaida ma yaya gaskiya abin da yake damunki. Kallonta kawai Baby ke yi saboda bata san sanda ta yi maganar ba, har yanzu gabanta bai daina faɗuwa ba.
Gumi kuwa tuni ya wanke mata fuska. Murya a sarƙe ta ce, "Ba zan taɓa cin amanar Al'amin ba Ashinur, ban gane nufinki ba. Na haƙura da yaya shi ne abin da nake nufi." Ta faɗi hawaye na zubowa daga idanunta. Murmushin da ake ma laƙabi da kafi kuka ciwo Ashinur ta yi ta ce, "A hakan?" Tare da jinjina al'amarin. Jidda kuwa kamar kullum yau ma tana tsaye a balkoni ɗin gidansu ta tsunduma a kogin tunanin da ya sha kanta matuƙa. Jinta take gaba ɗaya kamar ita kaɗai ce. Maimakon ta jira amsar da zuciyarta take ta kawo mata, sai ta fashe da wani irin kuka, irin kukan da ba zai rubuta a cikin labari ba. Kuka ne mai cike da baƙin ciki da karya zuciya duk wani mai saurare. Kuka ne wanda fasalta shi mai matuƙar wahala ne, sannan kuka ne wanda bata taɓa yin shi ba cikin rayuwarta. Zuciyarta, ruhinta da gangan jikinta na matuƙar kewar shi. Runtse idanuwa ta yi a hankali, wasu hawaye masu ɗumi na kuma gangarowa. Sulalewa ta yi ƙasa ta ci gaba da rera uban kuka, kukan da ba za ta tuna ranar da ta yi irin shi ba. Almudan kawai take gani a cikin ƙwayar idanuwanta da ruhinta. Gaba ɗaya wannan murmushin nashi take tunowa, ita fa gaba ɗaya ta gaji. Ta rasa ma da yadda za ta fusalta, da ƙyar ta iya tattara kanta ta koma cikin gida da gudu kada wani ma ya ganta. Washe gari da wata irin murna da farin ciki mai cike da ni'ima zukatansu suka tashi. Wato Almudan da Jidda, wani irin daɗi ne kwance a kan fuskarsu da wani irin annuri. Zuciyarsu kuwa idan ka buɗe babu komai banda matsanancin ƙaunar da suke ma juna. Ji suke kamar su cire zuciyarsu ajiye ta a gefe saboda tsananin murna. Ba za su iya rayuwa ba tare da sun ga junansu ba. Ƙarfe 10:10 su Almudan suka soma shiri. Duk da shi tun ƙarfe 6:30 ya gama shirinsa. Hajiya ce ta hana su fita da wuri wai haske su bari haske ya daɗa fitowa. Bai samu damar magana da su Ashinur ba, amma ya sanar musu da cewa ya ba Al'amin da Muhammad da lambobinsu tare da kashedin kada su sake su raina musu wayo don kawai sun ce suna son su. Ashinur ce ta zabga masa hararar wasa sannan ta ce kamar yadda Intisar, sai kuma kawai ta shiru, murmushi kawai ya shige cikin mota suka yi driving up. Hajiya Ashinur da Baby suna ta ɗaga musu hannu sai da suka ƙurewa ganinsu. Cike da zumuɗi yake sharara gudu a expressway ɗin. Ya ƙosa ya ji shi a Kano. Ganin zumuɗin ya yi yawa ya sa shi Intisar cewa, "Hala akwai abin da za ka yi a Kano." "Me yasa kika ce haka?" "Sabida yadda ka fita cikin hayyacinka sai wani murna kake yi kamar a can ka baro matarka." Girgiza kanshi ya ce, "Ba za ki gane ba," cikin ranshi ya yi maganar. Amma bai ce komai ba a fili, ƙarar wayar shi ce ta dawo da su daga duniyar da suke. Duba ya kai wayar, ganin message ne ya shigo, gudun zargi ya sa ya ɗaga wayar ya duba. Sai da ya yi mummunan duba, san daga baya ne ya gane. Ba komai aka rubuta ba illa "Ina buƙatar ka fiye da yadda tunanin mai tunani yake." Gaban shi ne ya faɗi amma ya dage tare da kashe wayar ya ajiye yana tunanin wace ce wannan. Idanuwan Intisar na kan shi, duk wani motsi da zai yi a kan idonta ne, shi ya sa bai sa damuwar text ɗin cikin ranshi ba. Haka suka ci gaba da tafiya har suka isa Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Wani ni'imtacciyar iska ce ta soma bugar shi yana Allah Allah ya je gida. A daidai wannan lokacin Jidda ta ji wani sanyi na ratsa ta, ga wani annashuwa na musamman baya ga ɗimbin farin cikin da take ciki. Ƙarfe 3:30 suka isa unguwarsu da ke Sharaɗa Federal Housing Estate. Wani daɗi ne ya ziyarci Almudan a lokaci guda wanda ya fi na ɗazu, kewarta da begenta suka dirar masa. A hankali yake tafiya cikin layinsu, wai ko da Allah zai sa ya yi tozali da ita. Sai dai kash, har ya kai gate ɗin gidan shi bai ga wata mai kama da ita ba. Jiki a mace ya danna hon Mai gadi ya buɗe musu. Gaba ɗaya jiya ran shi ya yi mugun ɓaci yayin da fuskar shi ta wani canja lokaci guda. Ko da suka shiga gidan, ƙura ce gaba ɗaya ta yi musu sallama. Domin lokacin sanyi ne, kujerun gaba ɗaya sun ɗau ƙura balle a zo ga tiles ɗin da ke shimfiɗe a gidan. Gaban Intisar ne ya mugun faɗuwa, kallon Elmudan ta yi a sanyaye ta ce, "Masoyina, ya za mu yi? Tambayar da zan yi miki kenan," ya mayar mata sannan yana ƙarewa gidan kallo. Ta ce, "Masoyina, ai ajiye hularka kawai za ka yi, ni ne zan share miki gidan," ya faɗi yana murmushi. Can kuma sai ya ce, "Ba kina da maƙwabta ba?" Ta gyaɗa mashi kai, shi kuma ya ci gaba da faɗin, "To shi kenan, sai ki kira ɗaya daga cikinsu ta taya ki aikin, ki yi addu'a ma Allah ya sa su zo, ni babu wanda zan kira a cikinsu." Ya ce, "To shi kenan, in kin shirya yin dukkan aikin sai ki yi kenan, domin ko tsinke ba zan iya ɗaga ba." Ganin ba shi da niyyar taya ta ne ya sa ta soma tunanin ko ta kira Ziyada ne, amma ta ce mai, "To amma ko na kira Ziyada ne?" Wani kallo ya jefa mata sannan ya ce, "Ba Ziyadar da za ki kira min a cikin gidan nan, kuma kada ki yi ƙoƙarin yi min musu." Haka ya ba ta umarni. Shiru ta ta tsaya tana kallon shi cike da jin haushinsa, sannan ta juya ta ce ta fice daga gidan tana addu'ar Allah ya sa Jidda za ta kira. Ta fice daga gidan, shi kuma addu'a yake yana Allah ya sa Jidda za ta kirawo, tunda ya ga ita ce ƙarama za ta yi tunanin ba za ta iya jan hankalin shi ba. A ƙaramin Intisar kenan. Ta ɓangaren Intisar kuwa tana fita tare gidan su Jidda ta nufa. Zuciyarta na dukan tara tara tana addu'ar Allah ya sa mai aikinsu ba su fita ba. Da yake sai yamma suke tafiya. Ko da ta shiga fat ɗin Mami a zaune ta ga Jidda tana solving ɗin tambayoyin jarabawa da za su yi. Shigowarta ya sa Jidda ajiye abin da take rubutu. "Ina yini, ya hanya?" "Lafiya kawai," Intisar ta ce sannan ta shiru bayan ta zauna kan kujera. Ganin Intisar ba ta da niyyar cewa komai ya sa Jidda faɗin, "Mami fa ba ta nan, masu aikin ku fa?" Da mamaki take kallon Intisar ɗin sannan ta ce, "Yanzu suka fita, wai za su je gidan gaisuwa." Jinjina kai Intisar ta cike da baƙin ciki ta ce, "Ke ce ƙaramar su ko?" A sanyaye ta ce, "Eh, taso ki biyo ni." Ta ba ta umarni. "Amma ina za mu?" Jidda ta tambaya. Kawai ta ce mata, "Wannan ba matsalar ki ba ne, Mami fa?" Jidda ta kuma tambaya. "Mun yi magana da ita cewar Intisar tana." Jidda ta kalle ta ta ce, "Mami fa?" Juyawa ta ta ce, "Mun yi magana da ita cewar Intisar tana ta miƙewa." Wayarta ta ɗaga ta soma danne-danne. Jidda na ji suka gama waya da Mami sannan Intisar ta juyo ta ce, "Mu je." Fuskar ta a haɗe. Ba tare da Jidda ta amsa mata ba ta miƙe ta ce, "Mu je." Da yake wata golden ɗin gown ce wacce aka yi ma ado da golden stones masu shiryan kyau. Mayafin abayar da ta warwaro daga kanta ne ta yafa. Golden flash shoot ɗinta ta saka sannan tana jiran Intisar ta mata jagora. Ko da ta ɗaga idon ta gani ta Intisar ta kashe ta da ido, ko ƙiftawa ba ta yi. Tana yatsuna fuska ta ce, "Ba ki da hijabi ne?" "Ina da shi mana," cewar Jidda. "Je ki ɗauko. Ina fatan dai dogo ne." "Eh," Jidda ta ce sannan ta shiga bedroom ɗinsu ta ɗauki wani black tayebo na hijabi ta saka tana mamakin wannan lamari na Intisar. Haɗe Intisar ta kuma yi domin hijabin ya fi mata kyau. Ya fi kuma fito mata da tsantsar kyawunta a matsayinta na baƙar fata. Sannan a hankali Intisar ke ma Jidda jagora har suka ƙarasa gidan. Wani murmushin mugunta take yi domin ta ayyana wa ranta Jidda ce za ta yi duk aikin. Suna shiga gidan. Suna shiga gidan gabanta ya wani mugun faɗuwa. Tuno da gidan Almudan ne fa ta shigo. A hankali take ƙarewa gidan kallo sannan ta dubi Intisar da take faman cika tana batsewa. Tunani ta fara yi, ko dai Intisar ta gano tana son mijinta ne. Gabanta ne ya kuma tsananin faɗuwa, ba ta san sun shiga falon ba sai da Intisar ta ce, "Kewa kike da suna ma?" Cike da ɗaga murya a firgice ta juyo tana zaro ido ta ce, "Suna na Jidda."
Ta faɗi a sanyaye. Kamar gunki Almudan yake saukowa daga sama, ya tsaya yana kallon Jidda, baki da hanci ya saki yana ƙarewa Jidda kallo mai cike da fassara da dama. Aiki ne dama za ki yi, don haka ki cire ma ranki, na kira ki ne ba don wani abu ba. Aiki ne za ki yi min kamar yadda kika ji mahaifiyarki ta aminta da hakan tare da kashedin ki yi mai kyau saboda ta san baƙin halinki. Har da tuntuɓe Almudan ya sauko daga saman tare da daidaita nutsuwar shi ya ce, "Haba Intisar, wannan wace irin magana ce?" Daga sama Jidda ta tsinkayi muryar shi. Daga idanuwanta ta ta kafe shi da su, tana kallon tsantsar kyawun da ya ƙara gami da kwarjini. Da ƙyar ta iya daidaita kanta ta ce, "Ina yini, lafiya ƙalau Hauwa'u, ya gida ya makaranta?" A jere ya mata tambayar kafin ya kuma cewa komai. Intisar ta ce, "Oya hau mu je." Da kallo ya bi su har suka ƙure wa ganinsa. Ɗakin Almudan ta kai ta ta ce, shi za ta fara gyarawa. Sai da ta ƙare wa bedroom ɗin nashi kallo ta sannan ta soma gyarawa. Tana kallon large size ɗin frame ɗin da ke hoton shi da ke mai masifar kyau da ke cikin ɗakin. Ciro shi ta shi ma ta hau goge shi. Sai ga wata 'yar ƙaramar fefa ta faɗo daga jikin frame ɗin. Har za ta mayar sai zuciyarta ta kasa. A hankali ta buɗe takardar, sai dai abin da ta yi tozali da shi ya sa numfashinta sarƙewa. A hankali take mai da ajiyar zuciya saboda wani abu ɗaya ya dira mata a ƙirji. A ranta kawai ta dinga tunani tana cewa Intisar ta ji daɗi ta more wa miji. Da ƙyar ta iya daidaita kanta ta mayar da takarda. Sai dai tunda ta ga fefa hankalinta ya kasa kwanciya. A lokaci ɗaya ta koma wani kalar tausayi, jiki a sanyaye ta gama da bedroom ɗin nashi ta nufi na Intisar. Inda ta gansu ita da shi a zaune. Cikin tsawa Intisar ta ce mata, "Fice min daga ɗaki." Jiki babu ƙwari ta nufi waje. Almudan ne ya dube ta ya ce, "Me yasa kike yin haka ne? Ba za ki yaba mata a kan ƙoƙarin da ta yi miki ba, kada fa ki manta taimaka miki ta zo yi, ba fa a ƙarƙashin ki take ba." Wani kallo ta yi wa Almudan sannan ta ƙara gaba. A zaune a falon ƙasa ta ganta ta rakuɓe, sannan ta nuna mata sauran ayyukan da za ta yi. Cikin awanni 3 ta gama komai, har za ta fita Intisar ta ce, "Kin iya girki?" A sanyaye Jidda ta ce, "Eh, oya zo ki yi min." Ba musu Jidda ta shiga yin girkin. Tuwon semovita ne, miyar kuka da ta sha busasshen kifi da wake. Sosai gidan ya baɗe da ƙamshin kuka, sai da ta gyara kicin ɗin gaba ɗaya bayan ta gama girkin sannan ta fito za ta tafi. Sai an jima kawai Intisar ta ce tana cin abinci. Jinjina kai Jidda ta yi bata ce komai ba, ta yi hanyar fita. A bakin gate ta ga Almudan na tsaye kamar yana jiran wani ne. Duban shi ta yi a karo na farko ta ce, "Sai an jima." Tare da sa kai za ta wuce, sai dai kafin ta wuce ta ji ya jawo hijab ɗinta sannan ya saki domin jikin shi ba ƙaramin mutuwa ya ba. "Mun gode da abin da kika yi mana," ya ce yana dubanta. "Babu komai," ta ce tana kallon ƙasa. "Gobe da wuri zan fita, so ƙarfe 8:20 ki tabbata kina ƙofar gidanku." Murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ba sai kuma ka ɗauke ni ba, zan tafi ta inda na saba zuwa." "Ba shawararki nake nema ba, umarni na baki." Shiru ta a wannan karan sannan ya kuma kallonta ya ce, "Gida wace gida haka kin tsaya a nan?" Da mamaki ta ɗago ta tana kallon shi sannan ta yi saurin shigewa gida tana mamakin wannan lamarin. Shi ma gida ya shiga ran shi ya yi fes sannan ya ci abincin sai santi yake yi. Ranar dai da farin ciki ya kwanta, Jidda kuwa da baƙin ciki mara fasaltuwa domin wannan takardar da ta gani ta soyayya wanda ta san Almudan ne ya rubuta wa Intisar. Washe gari kamar yadda ya faɗi haka kuwa ya faru, domin 7:09 Jidda ta fita daga gida, tana nan tsaye har 7:20. A daidai nan motar shi ta kunno kai, ba tare da ya ce mata komai ba ta buɗe front seat ta zauna sannan ta ce, "Barka da safiya." Ya ce, "Lafiya ƙalau kika tashi?" "Alhamdulillah," ta ce tare da mai da kanta ga littafinta. Lokaci zuwa lokaci yana kai mata duba. Can da ya kasa haƙuri ya ce, "A wane class kike?" Ta ce, "A SS3 nake."
Ayya, kin kusa gamawa kenan. Eh kawai ta ce ba tare da ta ɗago idanuwanta ba. Kun yi JAMB ne? A'a, sai wata mai zuwa za mu yi jarabawa insha Allah. Girgiza kanshi ya sannan ya ce, yaushe kuke tashi daga makaranta? Da mamaki take kallonsa kafin ta ce ƙarfe 3. Ok, zan zo in ɗauke ki. Ta ce amma saboda me? Ta tambaya tana zaro ido. Saboda zan baki wani saƙo ne. Saƙo ta maimaita cikin ranta sannan ta ja bakinta ta yi shiru ba tare da ta ce mai komai ba har suka ƙarasa cikin makarantar.